Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Gobe na kashi na 30. Siyama ta riƙe hannun Hajiya tana ta kuka. Haka take yi a duk lokacin da ta tuna Bebi, domin ta zame mata kamar ƙawa, kusan abubuwa da yawa tare suke yi. Duk kuwa da kasance ta girme ta sosai, amma ta ɗauke ta kamar ƙawarta. Magani ne abu na farko da ya fara sha lokacin da ya shiga ɓangarensa, sannan ya cire tufafin jikinsa ya shiga ban ɗaki, ya sakar wa kansa ruwa. Ya fi minti 30 ruwan na dukan kansa, sannan ya wanka ya fito ɗaure da tawul. Ya zo gaban madubi ya tsaya yana kallon kansa. Ba rama kaɗai ba, har baƙin rai mutuwa Bebi Namra ta ƙara masa. Dama can dariya ba babinsa ba ce. Balle yanzu da yake jin abu ne mai wahala wani abin dariya ya kusance shi, balle har ya yi ta. A nan ma ya daɗe yana kallon kansa kamin ya saka kayan bacci ya kwanta. Da wuri ya farka saboda akwai abin da yake son ya yi a ofis. Ko da ya fito ɓangarensa cikin shirin ofis ya fito, ya shiga ɓangaren hajiyarsa da misalin 7:13 na safe. A kicin ya same ta tana haɗa masa abin karyawa. Tana da mai aiki, amma ta fi ra'ayin ta girka musu da kanta, musamman shi da ta san ba kowane abinci yake ci ba. Gashi da ƙyama, komai tsaftar mace idan hankalinsa bai kwanta ba, sai ya ce ba zai ci abin da ta dafa ba. Yau da wuri ka tashi? Gashi ban gama haɗawa ba. Akwai abin da nake son na yi a ofis ne, shi yasa. Ya faɗa yana ɗaukar kofi ya haɗa wa kansa ti. Zan tafi yanzu, idan komai ya zama ready a faɗa min, sai na aiko direba ko kuma na dawo na ci. Ok, Allah ya maka albarka. Amin. Ya amsa da ɗan murmushi a fuskarsa sannan ya fito riƙe da kofin ti, ya nufi motarsa ya buɗe. Yana mata ki mai gadin ya buɗe masa gate ya fice. Da hannu ɗaya yake tuƙi, ɗaya hannun kuma yana riƙe da kofin yana kurɓa a hankali. Da ya kusa isa kamfanin nasa sai ya rage gudun da yake yana ta kallon Halimatu ta cikin baƙin gilashin motarsa. Shi bai san abin da take a nan ba, kusan kullum idan ya samu ko sai ya ganta. Idan kuma zai tashi ma da yamma yana ganin ta tana ba wa mahaukacin nan abinci. Ko me alaƙar su oho? Ko da yake ita ma ɗin kallon mahaukaciya yake mata. Shi ganin ta ma da yake a kusa da kamfaninsa ɓata masa rai yake. Dan bayan mutuwarsa babu wacce ya tsana irinta. Sai dai duk da haka idan ya ganta a gurin sai ya tsaya ya kalle ta. Sai dai idan ya ganta ya riƙa jin haushinta, yana kuma jin haushin kansa. Duk ranar da bai ganta ba kuma har jira yake ga ko za ta zo ba wa mahaukacin nan abinci. To ko shine uban 'ya'yanta? Wata zuciya ta tambaye shi. Oho mata, ko ma dai wane ne can ita ta sani. Allah ya sa ma wata rana ya makure ta. Ya ayyana a ransa sannan ya ƙarasa kamfanin. Ya shiga ciki ana ta miƙo masa gaisuwa, amma ko kallon su bai yi ba, balle ya amsa, sai wani shan ƙamshi yake. Halimatu. Bayan wata 6. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da sannan rayuwa ta soma sauya min ta inda ban zata ba, domin ko a mafarki ban kawo cewar zan samu aiki a kamfanin nan ba. Duba da irin mutanen da suka yi applying. Sai dai komai na Allah ne, cikin iko da yadda ya amince aka ɗauke ni aiki a kamfanin. Aiki a gurin yana min daɗi, ba don komai ba sai don Kabir. Kusan kowace safiya ta Allah nakan siya masa abinci a hanya, ko kuma na siyo na dafa na je masa da shi idan zan je aiki. Haka ma idan na dawo, in dai akwai canji a jikina zan siya masa abinci kuma na tsare shi sai na tabbatar ya ci ya ƙoshi, sannan na dawo gida. Hakan kuma na ƙara faranta min rai. Har ta kai yanzu idan ya gama cin abincin na tashi, sai shi ma ya tashi ya bi ni har bakin gate ɗin kamfanin. Sai idan security ɗin sun hana shi shiga ne sannan zai zauna a gurin, ko kuma ya koma can inda ya saba zama ya zauna. Har sai na gama aiki na fito na bashi abinci. Wani irin daɗi nake ji a taimakon abincin da nake bashi a yanzu. Ina jin cewar na ba wani mai buƙatar taimako taimako na. A kamfanin ma kowa yana mutunta ni, kamar yadda ni ma nake ba wa kowa girmansa. Ba ni da matsala da kowa, ga wasa da dariya sai ka ce dama can mun saba. Ba na fuskantar wata matsala a aikina sai dai fargaba abu ɗaya, wato mahaifin Bebi Namra. Dan daga lokacin da na fara aiki a kamfanin aka bani takardu da magazin ɗin kamfanin, sai na gane cewar shine mai kamfanin. Kamar yadda na lura cewa shine mai wannan makarantar da Abdallah ya cire su Namra, domin a can ɗin ma na gan shi sau ɗaya. A yanzu kam kullum cikin fargaba nake, ina karanta masa hasbunallahu da roƙon kar Allah ya sa ya ganni, har na samu wani aikin na bar masa kamfaninsa. Domin ina ji a jikina, duk ranar da ya gano ina aiki a ƙarƙashinsa sai ya wulaƙanta ni ya ci mutunci na kamin ya kore ni. Bayan shi bani da wata fargaba, kuma ina jin daɗin aikina. Ko ba komai kamfanin yana kusa da inda Abdallah yake aiki. Hakan yasa na ɗauka wa kaina kullum da misalin ƙarfe 2 na rana.
sai na saka oda an kai wa Abdallah abincin rana a ofis ɗinsa. Tun ina zuwa kullum na kai kuɗin, har na fara biyan na wata-wata. Sai dai duk da haka Abdallah bai taɓa kira na a waya da sunan ya mun godiya ko ya nuna min ya ji daɗin abin da nake masa ba, ko kuma ya gargaɗe ni akan na daina. Sai dai mai kai abincin ya faɗa min cewa bai taɓa cewa a daina kawo masa ba. Tun daga lokacin da na fara aiki a kamfanin, kusan kullum sai na tura Abdallah saƙon barka da safiya, abin har ya zame min kamar ibada. Sai dai shi bai taɓa maido min da amsa ba. Idan na masa magana a WhatsApp ko Facebook, zai karanta amma ba zai ce min komai ba. Tun ina jin babu daɗi har na so sabawa da wannan sabon halin nashi. Haka zai shigo gida gaishe da su mama da baba, amma ba zai kalli ko inda nake ba. Hakan kuma bai hana na masa magana ba. Wani lokacin yakan amsa min, sai dai idan na matsa masa da magana sai ya mana sallama ya tafiyarsa. Gaba ɗaya ya canza min, taimakon da yake bani ya daina. Sai dai ba shi ne ya dame ni ba kamar rashin sakin fuskarsa da kula ni da yake a yanzu. Gashi Allah ya ɗauki soyayyarsa da ƙaunarsa da tausayinsa ya cika min zuciya da su. Yanzu ta kai idan ba zancen Abdullah ba bana son labarin kowane namiji. Duk wata soyayya da wa Aminu da Abdulhamid a baya, ashe du ta ƙarya ce, yanzu nake soyayyar gaskiya. Haka zan raya dare da begensa a zuciyata da tunanin abubuwan alkhairin da ya mun. Da girmana da yarana huɗu, amma tunanin soyayyar wani ta hana ni sukuni. Idan na ga wani da sunansa sai na ji yana burge ni saboda Abdallah kawai. Sai a yanzu na gane cewar na aikata kuskure babba na zaɓar Abdulhamid na bar Abdallah. A yanzu kam ina ganin laifin Abdallah kaɗan na cewa yana so na a lokacin da igiyar aure take kaina. Da farko na ɗauka fushi yake da ni, amma daga baya sai na fuskanci cewar kamar ƙoƙarin cire ni yake a ransa ya nesanta kansa da ni, wanda hakan ba mai yiwuwa ba ne tsakanina da shi. Har ga Allah na tabbatar Abdallah yana so na, kamar yadda nake ji a yanzu da a raba ni da soyayyarsa gara a raba ni da raina. Ko da Abdallah ba zai aure ni ba, ina so na saka masa da soyayya da ya nuna min ni da ‘'ya'yana. Wai da gaske zaki shiga wannan gasar? Na ɗago kaina na kalli Hafiza wacce ta yi maganar, ina murmushi, domin na lura kamar bata yarda da zancen da na ce mata ba, na cewar zan shiga gasa tare da yarana wadda za a yi next week ta Children's Day. Why not? Ko dan farin cikin yarana ai na shiga. Ba ni da matsalar kowa a yanzu, ba aure ne da ni ba balle. Amma gaskiya matan Hausa ba sa shiga irin wannan. Ai dai mata suna shiga ko? To ni ma zan shiga. Idan na saka wando sai in ɗora a baya a kai in sa ɗan hijabi na. Na faɗa ina jin cewar har a raina zan iya domin farin cikin yarana kawai. Domin a yanzu ba ni da wata damuwa sai ta yarana da iyayena sai kuma tawa. Na tattara komai na aji a gefe. Aminu ma da ya matsa min na faɗa masa cewar zan kai shi kotu idan bai ɗaga min ƙafa ba. Sannan na jaddada masa matuƙar bai maka Sadi a kotu an ƙwatar wa Namra haƙƙinta ba, ba zan taɓa yafe masa ba. Wanda nake tunanin abu ne mai wahala ya haka. Ko don hajiyarsa, na san ba za ta bari ba. Yes, mommy, kuma za mu cinye. Yaman ya faɗa yana ɗaga hannu tare da dariya, sai na gyaɗa masa kai. Insha Allah, kuma idan mun yi na ɗaya zan yi amfani da kuɗin saka ku a private school don ku samu karatu mai kyau. Sauran kuɗin kuma na riƙa juyawa. Ga aikina. Kamun lokacin biyan wasu yayi na san za mu samu na biya. Namra ta yi karab ta ce, "Mommy, please ki siya mana kayan wasa kuma." Zan iya muku, ku yi addu'a Allah ya sa mu na ɗaya. Amin, kullum zan yi addu'a idan na yi sallah. Da alama dai wanda ya siya miki tiket ɗin nan yana ji da ke da yaranki. Ko Mother's Letter ɗin nan fa kusan 20,000 ake ba da ita. Hafiza ta faɗa tana ɗago min wata farar takarda mai zane kamar abin zinari. Kuma kin ga tiket ɗin shiga gurin ma kawai 10,000 ne, na shiga game ɗin kuma 30,000. Domin ko baka ci ba ba za a barka haka ba. Sannan wanda ya na ɗaya miliyan 1 da kuma award ɗin ƙwallon azurfa ake bashi. Haka na biyu har zuwa na biyar. Kuma na ga alama shi wannan bawan Allah da yake ta wahala akan ki ma kamar ba san shi kike ba. O, maza akwai ɗaukar kai wahala. Ta sake faɗa tana taɓe baki. Bai ki san waye shi ba. Kin taɓa ganin sa? No, kawai dai na ga yana ta kashe miki kuɗi ne haka nan. Ko jiya sai da mama ta yi magana, har ta ce ma za ta same ki ku yi magana. In dai ba auren shi zaki ba to gara ki sallame shi, don kada daga baya ya dawo ya ce sai an biya shi. Shiru ne na ɗan wani lokaci, idan har mama ta same ni ban san abin da zan faɗa mata ba. Idan har ta ji cewar kafiri ne za ta tsorata, kuma za ta nemi hana ni kula shi, wanda dama na daina tuntuni, amma shi ya kasa janye kansa daga jikina. Kullum sai neman ma ƙara shiga jikina yake. Na rasa yadda zan yi da shi, babu irin maganar da ban faɗa masa ba, babu irin gargaɗin da ban masa ba, amma babu abin da ya canza. Yana da kyau momi, amma yana saka sarƙar cross kuma yana yawan cin cingom.
Na yi saurin rufe wa Namra baki. Kan na ƙara jin maganar nan a gurin wani. Duk wanda ya faɗi ta a cikin ku sai na doke shi. Ku tashi ku shiga ciki. A tsawace na yi musu maganar, fuskata babu alamar wasa. Hakan ya sa dukansu suka tsorata har Amal, suka tashi suka shiga ciki, suka bar mu a wajen ni da Hafiza. A ƙoƙarin ɗauke hankalinta daga zancen na ɗauko mother letter ɗin na riƙe ina tambayar ta. Me ake da wannan kuma? Uwa ce za ta rubuta tarihin rayuwarta da kuma yadda take kula da 'ya'yanta. Daga ƙarshe sai ta rubuta daga uwar su wane da wane, sai ta saka a cikin ɗan box ɗin wasiƙa. Idan MC ya zo shi zai karanta, sai ya faɗa cewa daga uwar su wane da wane ne, idan an ji an san ko su waye ake nufi. Wow, abin ya ƙayatar. Na faɗa ina jin cewar ni ma zan rubuta komai na rayuwata a cikin wasiƙar, da kuma yadda nake kula da yarana. Sai dai ba zan faɗi sunana da sunan yarana ba, don ba so nake a sani ba. Kawai dai ina so in yi sharing ɗin tarihin rayuwata ne ga waɗansu iyayen, musamman abin da ya shafi Namra, domin zai zame musu darasi su kula da yaransu da kyau, ba kamar yadda ni ne sake har haka ta faru da 'yata ba. Zan rubuta komai nawa a ciki, har da rayuwar aurena a gidan Aminu, da auren Abdulhamid, da soyayyata da Abdallah, haukacewar Kabir, da kuma mutuwar Bebi Namra, fyaɗen da aka yi min aka yi wa 'yata, sai dai ba zan faɗi sunan kowa a ciki ba. Ki faɗa min ina kika haɗu da shi? Ta tambaye ni, dama kuma na san za a rina. A banza ma Hafiza ta yi gulma, balle wannan mai dalili? Abunka da ‘yar uwa, duk da kasancewar ba uwarmu ɗaya ba, uba ne kawai, amma ba ma ɓoye wa juna abu. Idan ma ba wani ne ya faɗa maka ba, ba za ka taɓa sanin cewar ni da Hafiza ‘yan uba ba ne. Domin a gidan ma ba za ka taɓa sanin ‘yan ɗakin mama da kuma ‘yan ɗakin inna ba. Kowa uwarmu ce. Idan mama ba ta nan ba mu da matsala ko damuwa, mun san inna za ta mana komai. Kusan Hafiza ma a ɗakin mama take, komai nata a can take yi. Wani lokacin ita da mama har sirri suke, kuma babu wanda ya isa ya sani sai sun faɗa. Kamun na gama bata labarin har mararta ta cika da fitsari, tsoro duk ya bayyana a idonta da jikinta. Bari na yi fitsari na dawo. Da gudu ta nufi ban ɗakin da ke tsakar gidanmu ta yi fitsari, sannan ta dawo ta zauna tana zaro ido. Don Allah ki ce kin yafe masa, wallahi zai iya fusata ya zo ya harbe mu. Kin ga dai ni ko karatun nan ban gama ba, balle na ci moriyarsa. Ga yaranki ƙanana, baba ma ba lafiya ce ta ishe shi ba. Don Allah ki yafe masa kar ya zo ya harbe mu don Allah. Ke ma zai iya harbe ki wallahi. Da farko na ɗauki magana ta serious, daga ƙarshe kuma sai ta bani dariya, domin na lura tsoro ya gama cika mata ciki. Yana cikin dariya baba ya shigo bakin shi a washe yana ta fara'a. Kun ji abin Allah. Yanzu sallamar da aka yi da ni na fita waje wani ya bani 100,000 kyauta. Ni da Hafiza muka haɗa ido, kamun su inna da mama suka fito daga ɗaki suna murna. Gaba ɗaya gidan sai ya kaure da murna, abinka da talaka mai neman na yau da gobe ya samu kyautar har 100,000 a rana ɗaya. Ina bakin 'yan gidanmu zai rufu. Ni kaina na nuna murna kuma na ji daɗin ganin yadda mama da baba da inna suke ta murna, suna kuma ta masa addu'a. Sai dai ni na san mutum ɗaya ne zai iya wannan abun, wato Abraham. Amma baba, kai kaɗai ya bawa kyautar? A'a, ba ni kaɗai ba. Ina tsaye da Malam Isuhu, sai ya min sallama ya miƙo min 100,000, shi kuma Isuhu ya bashi 5,000. Baba yaro ne? A'a, dattijo ne, amma ba zai kai tsufata ba. Yana cikin wata baƙar mota mai kyau, kana ganin ta ka san mai kuɗi ne sosai. Shi dai mai ja masa motar ne matashi. Na faɗa ina rafka uban tagumi tare da kallon inna da ke faɗin Allah mai iko. Sai ka ji wani ya yi kyautar abu kamar banza. Yanzu har 100,000 ya bayar kyauta? Wasu Allah ya masa arziki. Mama ta taya ta. Ina jin dai zakka ce, ko kuma irin masu kuɗi nan da ke bin gidajen talakawa suna ba su kuɗi. Ko dai menene mun gode wa Allah, shi kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Dama an kwana biyu ba mu girka nama ba, gobe da safe in Allah ya kai mu sai a samu nama mu ci. Cewar baba, sai du suka yi dariya, banda ni da ke wani tunanin na daban. Har aka isha babu abin da nake sai tunanin yadda zan bullo wa lamarin. Wata zuciyar na faɗa min cewar na sanar da polis kawai in huta, ko kuma na sanar da su mama. Idan kuma na yi hakan ai hankalinsu zai tashi. Idan kuma na ƙyale shi abin nan ƙara gaba zai yi. Misalin 8:30 yaro ya shigo wai ana sallama da ni a waje. Da farko na ɗauka Aminu ne, domin shi ma yana min irin haka. Idan ya ga ban ɗauki wayarsa ba sai kawai ya aiko kira na kai tsaye. Sai idan na fita sai in ga shi ne. Sai dai mafi yawa Abraham ya fi min haka, domin shi baya kira na a waya, dan bai ma da namba ta. Dan tun bayan da ya tambaye ni in bashi namba ta asibiti bai ƙara tambaya ba. Aiko kamar jira nake na zari hijabi na saka na bi bayan yaron da ya aiko kira na. Ko da na fita yana can nesa da gidanmu, kamar yadda ya saba tsayawa.
Hango ne ya sa shi fitowa daga mota ya riƙe marfin mota yana kallo na har na ƙaraso. Me kake so? Kana ta bibiyar rayuwata. Na faɗa maka ka fita daga hanyata. Ba na ƙauna ganin ka, Abraham. Kai ne ka jawo aure na ya lalace. Dan da baka aikata abin da ka aikata mun ba, har yanzu da ina zaune tare da mijina. To me kake nema a yanzu? Yafiyarki mana. Na rasa gane wace iri ce ke, Halimatu. Me zan yi ki yafe mun? Fyaɗen da na yi miki kuskure ne. Na yarda na lalata miki rayuwar aure. Amma hakan ba ya ƙara fito da kalar mijinki ba ne kawai? Na nuna miki cewar ba zai iya zama da ke ba idan wani abu ya same ki? And I'm here for you. Na ji na aikata laifi, amma yafiyarki nake nema. And I promise you zan ɗauki nauyin yaranki, da na iyayenki, da na ƙannenki gaba ɗaya. Zan inganta rayuwarki. Da kuɗin haram? Kuɗin da kuke tare mutane masu haƙi ku karɓe musu abu? To ba na so, kuma kar ka sake ba wa mahaifina kuɗinka na haram. Su waye muke tarewa muna ƙwace musu haƙi? Halima, har addini na na ce zan bari na shiga naki, saboda kawai ina ƙaunar ki. Amma kin ƙi ki aminta. Why? Dama haka musulmai kuke? Kar ka kuskura ka sa zancen addini a cikin maganarka. Kuma tur da kai, ni ba zan auri ɗan fashi ba, ɗan fashin ma wanda ya keta min haddi. Ya gyara tsayuwarsa yana kallo na. Wa ya ce miki ni ɗan fashi ne? Me ya haɗa ka da bindiga a wancan daren? Saboda kawai ina riƙe bindiga sai ya nuna ni ɗan fashi ne? A yanzu ma ina da ita a mota. Ke dai biki san komai game da ni ba, baki san waye ni ba. Iyakar abin da kika sani na miki fyaɗe, sai sunana, sai kuma bibiyar ki da nake na neman yafiyarki. Idan na yafe maka zaka daina kula ni? Zaka daina bibiya ta? Zaka daina zuwa ƙofar gidanmu? Zaka daina bibiyar yarana? No. Ai yafe min da zaki shine ki aure ni, ki haifa min yara. Da sauri na rintse idona, ji ne kamar a ce da akwai wani makami a kusa da ni in daba masa a ƙirji ya mutu a gurin, saboda zafin da maganarsa ta yi min. Ta ya mutum zai keta min haddi da aure na kuma yana kafiri ina ‘yar musulma, sannan yanzu ya dawo min da magana aure har da haifa masa yara? Saboda kawai ni Halimatu komai na daban ne? Ji ne an haska fuskata, hakan ya sa na buɗe idona. Ashe wayarsa ce yake haska min a fuska. Gani ina hawa ya sa shi ce min, "I'm sorry, ban zo nan na saka ki kuka ba. Zan tafi. See you at Children's Day." Yana faɗar haka ya koma cikin mota sai ya mata key, ya bar ni a gurin tsaye ina hawaye. Ba zan je ba, saboda kai ka siyo min tiket ɗin. Na furta a fili, yana ayyanawa a raina cewa ba zan je ɗin ba. Haka na yi sha'awar zuwa gurin aiki da wuri, dama kuma ya tashi yana jin jikinsa sai a hankali. Don haka yana buƙatar ya aiki ya dawo gida da wuri idan har hakan zai samu. Sannan yana son ya saka suit kamar koyaushe, amma wani lokacin yana saka shadda ne don ya fi jin sakewa a cikinta. Bayan ya gama shirya ya shigo ɓangaren Hajiya, yau ma ya same ta a kicin tana aikin haɗa masa abin karyawa. Sai dai yau ba ita kaɗai ba ne, har da Siyama, wadda ya san ita Siyama ba mai tashi da wuri ba ce, sai dai idan makaranta za ta je. Amma yau ga ta a kicin tare da hajiyarsa da mai aikinsu, har ma da ‘yar uwarsa Khadija, wacce ƙwararriyar banka beka ce. Yau me kuke haɗa haka ne? Da sauri dukansu suka jiyo suka kalle shi, don ba su san da zuwansa ba, sai ganinsa kawai suka yi a bakin ƙofar kicin ɗin. Amma bro, yau ka tashi da wuri. Cewar Siyama tana nufo inda yake. Agogon hannunsa ya duba, 7 da ‘yan mintuna. Eh, ina so in je aiki da wuri ne. Oh bro, amma kuma na so ne surprising ɗinka. Ta faɗa tana ɓata fuska. Sai Khadija ta tari numfashinta tana murmushi. Ai ko yanzu ma za ki iya surprising ɗin shi. Ya kalli Khadija da rashin fahimta, sai ta janyo masa kujerar kicin ɗin ta aje masa a bayansa. Dan zauna. Bai zauna ba, bai kuma nuna alamar zai zauna ɗin ba, balle har ya furta wani abu. Siyama ta san shi sarai, ta san baya ɗaukar shirme, hakan ya sa ta haɗe hannayenta biyu. Dan Allah. Sai da ya kalli hajiyarsa wacce ta yi masa alama da ya zauna ɗin, sannan ya zauna yana bin su da kallo. Da gudu Khadija da Siyama suka fita daga kicin ɗin. Bayan kamar minti 6 suka dawo, sai Hajiya ta fita. To rufe idonka. Bai musa ba, don da Siyama ce ta yi masa magana. A take ya rufe idonsa, ita kuma ta kama hannunsa tana masa jagora a hankali suka fita daga kicin ɗin. Gaban dining area suka nufa, sannan ta sakar masa hannu. To yanzu buɗe. A hankali ya buɗe idon, ga mamakinsa sai ya arba da ƙaton kek na birthday mai hotonsa. Wow! Ya furta yana kallon mahaifiyarsa da ke murmushi, kamin ya rungume Siyama, wacce ke masa happy birthday. Thank you, blood. Thank you, mom. Thanks, six. Ya faɗa wa Siyama, Hajiya da Khadija, wacce ta yi masa respond da murmushi.
So duk kun san yau birthday ɗina kenan? Ni na ma manta sam. Ta ya za a yi na manta ranar da na haifi Ahmad Gwarzo? Cewar Hajiya tana murmushi. Sai ya murmushi ya kai hannu ya ɗebi kek ɗin ya kai wa Hajiya a baki. I love you, Hajiya ta. Ɗaya bayan ɗaya biyu sai ya saka musu kek ɗin a baki har Khadija. Sannan su ma suka bashi. Daga bisani Siyama ta ciko hannunta da kek ɗin za ta shafa masa, sai ya saurin riƙe mata hannu. Ya murɗe shi kuwa sai da ta yi ƙasa tana ihu. Wayyo Hajiya! Gwarzo, kar ka karya min ya. To Hajiya, ba zan bari ta ɓata min tufafi ba, yau fa rana ce ta musamman a gare ni. Sai dukansu suka yi dariya har da ita Siyama. Sannan ya sake ta ya ɗauki tissue ya goge hannunsa. Yau ɗin nan ko is a very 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 special day for us. Na kira abokinka kuma na gaya mishi ya sa kowa a kamfaninka ya surprising ɗinka. Saboda kar ka je ma kai ta musu masifa, ni na sa su. Kina da hankali, Siyama? No, sam sam hankali wala gare ni yau. La la la, and in Laila akwai celebration. Ta faɗa tana rawa. Hajiya, yau yarki ba ta da hankali. Ya faɗa da gaske, domin ganin yake yau Siyama hauka take ji. Ya za a yi mata kira kamfani ta ce kowa ya surprising ɗinsa? Sannan yanzu tana gaya mishi akwai wani celebration. Shi rabon sama da wani celebration ɗin birthday ɗinsa tun matarsa Halima na da rai. Tana da hankali, kawai dai tana taya ɗan uwanta murnar zagayowar ranar haihuwarsa ne. Khadija ta faɗa tana murmushi. Siyama ta ce, faɗi da ƙarfi. No, ina ganin hankalinki Khadija, kar ki biye wannan. Daga haka ya juya ya fice yana murmushi, sai kuma ya juya yana kallon Hajiyarsa. A saka min kek ɗin a fridge da Allah. Ok, breakfast fa? Zan je office, na san kamun na dawo an gama, sai kawai na zauna na ci, don ina da meeting ƙarfe 8 ne. Ok, Allah ya tsare. Sai da ya amsa da amin sannan ya fice daga falon ya nufi hanyar harabar gidan wurin da ake aje motoci. Sai ya zaɓi baƙar mota kalar suit ɗinsa sannan ya shiga. Sai da ya kusa isa kamfanin sannan ya rage gudun da yake. Kamar kullum, yau ma yana son ya ga idan Halimatu za ta ba mahaukacin nan abinci wanda bai san meye alaƙar su ba. Ga mamakin shi yau bai ganta ba, sai dai mahaukacin yana zaune a wajen shi kaɗai. Haka nan kawai ya faka motarsa a gefen titi yana ta kallon mahaukacin. Yana so ya gani ne shin za ta bashi abincin yau? Ko ma bata bashi ba, shi me nashi a ciki? Ya ja tsaki, a maimakon ya ja motarsa ya gaba, sai ya ɗauko wayarsa ya shiga WhatsApp. Yana ta duba status ɗin Siyama, wanda ta cika da hotunansa tana masa kalaman ƙauna irin na 'yar uwa da ɗan uwanta. Sai da ya ɗora hotonsa a status ɗinsa ya rubuta "Happy birthday to me", sannan ya duba na sauran 'yan uwa da abokansa. Daga lokacin ne kuma na bankinsa ya shigo, sai ga na Facebook su ma suna masa happy birthday. Ya fi minti 30 a gurin sannan ya wa motarsa key ya ƙarasa ofis ɗin. Haka nan ya ji baya son ya fito daga mota ba tare da ya san dalili ba. Sai kawai ya ciro wayarsa ya kira amininsa kuma abokin aikinsa. Happy birthday, boss. Thank you, Salim. Ya maganar Inuwa? Kana ganin zai samu zuwa yau kuwa? Eh, ai ba zai saba alkawari ba. Amma na san kai yau rana ce mai muhimmanci a gare ka. Don haka ka yi zaman ka ka huta, zan jagoranci komai. Thank you. Zan fito amma sai an jima. Ok. Da aka yi ajiye waya ya riba sai koma hanyar gida. Sai da ya tsaya ya ƙara kallon mahaukacin kusan minti 5 sannan ya ci gaba da tuƙinsa. Halimatu. Bayan tafiyar Abraham wani tunani ya faɗo min a rai. A iya tunani na bai kamata na ƙyale shi a haka nan yana ta bibiyar rayuwata ba. Ya kamata na kai shi gurin 'yan sanda su mana tsakani. Ko ba komai zan samu salama, kuma zan faɗa musu cewar ɗan fashi ne ko da zai kashe ni. Ban sanarwa kowa ba, sai dai na ƙudurce abin a zuciyata. A daren bai yi bacci ba sai wajen 12, yana ta tunanin irin matakin da ya dace na ɗauka, domin na san nan gaba kaɗan iyayena za su buƙaci saninsa, to sai na ce musu me? Da wuri na shirya yarana sannan na karya, bayan su ma sun karya suka kama hanyar makaranta wacce ta kasance nesa da unguwarmu kaɗan. Yau ban ba su kuɗin tara ba, saboda ina son dafa musu indomi tare da Kabir. Da kaina na nufi shagon unguwarmu na siyo indomin, sai ya rage canji na ₦10 ne kawai, don haka na buƙaci a bani cingom da shi. Don na san idan har na karɓo zai zama rigima ne a tsakanin Namra da Aiman da Amal. Gara ma Adnan yana ɗan ɗaga ƙafa wani lokacin. Sai da na dafa indomin na zuba musu a kula sannan na ɗauko leda na kwashe ragowar, na zuba a ciki. A gaggauce na nufi banɗaki ne wanka, na shirya, sai dai hakan bai hana ni shafa jambaki da hoda da kwalli kamar yadda na saba ba. Riga da zani na atamfa na ɗauko na saka, sannan na saka hijab ɗina. Na saka wayata a jaka na fito ina wasu mama da inna sallama. Sai da na karanta addu'a fita daga gida sannan na fita. Ina ƙarasawa titi ne sa'a da mai adaidaita ba kowa a ciki, Bayan na tare na faɗa masa ya kai ni police station wanda yake can unguwar Kwaza. Wata zuciyar na faɗa min kar na kai magana gurin 'yan sanda saboda gudun abin da za ta zame min. Amma kuma idan ban kai ba me zan yi? Haka zan zuba ido yana ta bibiya ta? Bayan ya faɗa min ko na yafe masa idan ban aure shi ba ba zai daina bibiya ta ba? Nesa da police station ɗin ya sauke ni, don masu napep ko abun hawa ba sa ƙara sa har gaban gurin. Bayan na bashi kuɗin na shiga ciki, gabana sai faɗuwa yake kamar mara gaskiya. Abinka da wacce bata saba zuwa gurin 'yan sanda ba. Kai tsaye na shiga ciki har da 'yan sallama ta, suka amsa min. Wanda na gani da ɗan fuska fara'a na nufa na faɗa masa abin da ya kawo ni gurin. Ba shi kaɗai ba, ko sauran da suke sauraron labarin na sai da suka yi mamaki. Amma kuma baki san shi ba? Ban san shi ba, ba ni da wata alaƙa da shi. Kawai dai ya ce yana so na, ni kuma na nuna masa ba na son sa. Hakan kuma bai hana shi daina bibiya ta ba. Sannan jiya sai gashi ya aiko da mahaifina kuɗi. Ina zaton shi ya ba da ya ce a bashi. Shi mahaifin na bai sani ba. Kuma ni ina tsoron kar abin ya nisa ya zame min fitina. Kin ce kuma kin taɓa ganinsa da bindiga? Eh, a motarsa ba, ina tunanin ɗan fashi ne. Ko ɗan kidnapping ba? Wannan babban kes ne fa. Ina ganin abin da ya kamata kawai a faɗa PRO sai ta shiga ta yi masa bayani. No, gurin oga ya kamata a kai ta direct, zai fi. Idan har ya tura ta gurin PRO shi kenan, mu sai mu rubuta statement. A tsakaninsu su uku suka yi wannan shawara, kamun ɗayan ya shiga ciki. Bai daɗe ba ya fito ya ce akwai kes ɗin da yake, idan ya gama sai na shiga. Haka na samu guri na zauna ina ta kallon wasu mutane da ke shigar da ƙara da waɗanda ake sauraron su suna kare kansu. Bayan kamar minti 30 sai ya sake leƙowa ya ce min na shiga. Shi ya min jagora ciki har da buɗe min ƙofar na shiga, sannan ya jawo ta ya rufe. Mutumin da na tarar zaune a irin kujerar nan ta juya mai lilo ce. Ya bani baya, wanda haka ya bani damar ɗaga kaina sama ina kallon ofis ɗin. Kamin ya gama wayar tasa ya juyo ya kalle ni. Arba ne da abin da ya bani mamaki, abin da ban taɓa tsammani ba. A take jakar hannuna ta subuce ta faɗi. Na yi baya da sauri, ƙirjina na mugun bugawa kamar zai fito. Ya akai? Ya tambaye ni fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ban gane ba. Tagwaye ne ku? Ko kuma ko dai kai ɗin ne? Murmushi ya, ni ɗin ne dai. Wa kika kawo ƙara? Ni ko wani? Dama kai ɗan sanda ne kuma kake fashi da makami? Shhh! Ya furta da sauri tare da miƙewa ya nufo inda nake. Kan ya ƙaraso har na kai bakin ƙofa na buɗe ƙofar na fita da sauri, jikina sai rawa yake. Yana fitowa na nufi gurin kula abincin yara na zan ɗauka. Sai ɗaya ya ce min kin masa bayani? No, waya yake, ya ce na je na dawo. Bari na kai wa yara na abinci a makaranta sai na dawo. Oke, ba matsala. Daga haka na samu na fita daga station ɗin. Mamaki ya sa ni miƙe hanya ina ta tafiya ba tare da na tara abin hawa ba. Sam hankali na bai bani a gefen titi nake ba. Har sai da nake tsallakawa ba tare da na saurari hon ɗin da motoci ke mun ba. Ba ankara ba na ji abu ya buge ni, ba bugu na wasa ba kuwa. Har sai da na yi baya-baya na faɗi akan kwalbatin da ke gefen titi. Ba ki da hankali ne? Ana miki wani amma sai ƙoƙarin tsallaka titi kike? Kurma ce ke? Iyakar ƙoƙarin da na shine fita daga kwalbatin, sannan na ɗago na kalli mai mota wanda ya rufe ni da faɗa babu ko tausayi. Masu saurare, wa kuke tunanin ya kaɗe Halimatu? Ko Abraham ɗin ne? Amma da gaske shine shugaban 'yan sanda? Ko kuma dai akwai wata ƙullalliya a ƙasa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.